Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani TRK, ku garzaya, dukkan matsaloli na ku to ku tambaya. Da
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Saurara Ka Ƙaru, wanda yake zo muku akan tashar nan ta Mubarak M Sani ko kuma Mubarak TRK. Za ku iya kallon mu akan YouTube channel ɗinmu ko kuma Facebook ɗinmu ko kuma YouTube ko Instagram ko TikTok, duka za ku iya bibiyan mu a wannan shafuka, ko kuma a kira malam kai tsaye akan waɗannan lambobin waya da kuke iya gani. Malam yana zaune a Ɗandinshe Gobirawa Kurna, gidan Malam Sani Mai Ishirina. Idan kun tuntuɓe shi za ku same shi cikin yardar Allah. Malam, barka da shigowa wannan fili namu mai albarka.
Barka da zuwa.
To, kamar koyaushe muna ci gaba da amsa tambayoyin da masu bibiyan mu suke turo mana, domin wannan al'amari duka domin su ake yi. Za mu fara da tambayar wani bawan Allah mai suna Aliyu. Aliyu mazaunin jihar Filato ne. Ya ce, malam, mahaifina ya rasu kuma ya bar min dukiya, amma ba na son ci gaba da zama. Wannan ce ta sa na ɗauki kuɗina na ƙundige na tafi Libya. Malam, tun da na tafi nake shan wahala. Yanzu haka ɗin nan ina Libya, amma so nake na dawo Najeriya domin wallahi ba wani labari. Malam, me ya kamata na yi? Na gode.
Babban magana.
Ya ce yana can kuɗin da za a fito ma wai ta kulle.
Ai kaga an ƙundige shi kenan.
Gaskiya ne.
To gaskiya, to abu na farko dai da za mu duba, me sunansa a ce?
Aliyu sunansa.
Mahaifiyansa ne?
To menene ko ya ce sunan mahaifiyar tasa? To ina ji babu sunan mahaifiyar a nan.
Na'am. To ko ma dai da sunan mahaifiyar nasa ko babu, to kaga dai Aliyu, to in dai ka ga haka, to za mu iya ajiye shi layin turabai kenan.
Na'am.
Ba a da buƙatan yawo a tattare da shi.
To.
Idan mun ɗauki gundarin sunansa ma na Aliyu, kaga turabiyan suna ce.
Na'am.
Eh, turabin suna ne. Kaga jimillansa an fi so ya zauna waje ɗaya ya kasuwanci.
Na'am.
Eh, idan ma harkokin zai da 'yan waje, yana waje ɗaya, ana turo mai yana saya yana sayarwa da dai makamancin haka.
Na'am.
Amma kuma dole akwai kalan ƙasan da za ta masa. Wannan sai dai ya tuntuɓe mu ta WhatsApp ko ta kira. Sai mu bibiya sunan mahaifiyansa.
Na'am.
Sai mu ga wata ƙasa ce ta dace da shi da ya je neman kuɗi ɗin. Idan kuma a nan ɗin da ƙaddaran zai samu ci gaba, Allah zai yaye wannan matsalan, zai samu yana da rabo a wannan waje, to za mu gaya masa.
Ya danganta da yanayin sunan mahaifiyarsa.
Yawwa, ya danganta da in ya kira mun ji ya yanayin sunan mahaifiyarsa, kuma sai mu bincika, zai ba da hoton tafin hannunsa ta WhatsApp, sai mu bincika mu ga me ƙaddaransa take tafe da shi. Allah da sai mu ba shi shawaran da ya dace.
Malam, a wannan gaɓar akwai buƙatar a ɗan yi kira ga su kansu matasan wanda kai tsaye suke ɗaukan ƙafa ko ba tare da bincike ko nazari ba, sai su bar ƙasa kuma su je a yi ta wulaƙanta su, wasu su sha wahala da sunan an tafi nema kuma ba a samu komi ɗin ba. Akwai buƙatar ɗan kira a ɗan taƙaice.
To, kiran da za mu yi a nan shi ne a dai ƙoƙari shawarwarin da muke badawa a dinga amfani da shi. Saboda duk wannan shawarar da muke badawa ilimi ne. Kuma kowa ya sani cewa tun a makarantar firamare zuwa sakandare zuwa makarantu dai, tun a nan idan malamin maths ya zo yana lissafi, ana ɓatan wani abu, sai ka ga lissafin maths ɗin ta rikice.
Haka ne.
Yawwa, to haka shi al'amarin rayuwa take gabaki ɗaya. Shi ma Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi duniya a cikin lissafi ne.
Na'am.
To kai ma kuma dole in kana son ci gaba ka ɗauki rayuwanka a cikin lissafi.
Na'am.
To idan fitan za mu yi, ni da dama na san wanda da dama na ba su shawarin ga irin ƙasan da za su je, kuma sun je sun samu ɗaukaka, sun yi kuɗi. Wasu ma sun sanu a duniya. Da damansu akwai. To kowa da irin kalan wajen da zai je. In dai ka ga mutum ya je waje ana ta wulaƙanta shi, ba ci gaba, ƙasƙanci, to ba wajen zuwansa ba ne. Ba nan Allah ya nufa ya je ya zauna ba, ya kusa. Eh, saboda kar komai, ba komai ne za mu ɗauko mu ce ƙaddara ce ba. Akwai abubuwan da mu muke jefa kanmu saboda rashin bin shawara ta ilimi muke tafiya, wani abun rashin sani.
Na'am.
Kamar kai ne yanzu kawai ka ga roka za ta wuce sai ka tafi da gudu ta buge ka ce ƙaddara ce, ka ga ba zai yiwu ba. Allah ya bayyana mana komai a cikin Alƙur'ani mai girma a wannan ilimi, kuma ya kawo ayoyi da dama akan wannan ilimi.
Na'am. Na'am.
Akwai ayan ma da ya ce ma khalaqallahu zalika illa bil haqq, ya ce ban halarci wannan ilimi ba na hisabi sai da gaskiya, yufassilu ayati liqaumin ya'lamuna. To saboda haka shawaran dai da zan ba da, a daina yin abu da ka, duk abin da za mu yi mu yi da ka. Duk wasu ƙasashe da ku gani na ci gaba, hatta wanda suka ƙero mana wannan kyamarori, dukka a lissafi suke yin ayyukan. Dukka. Saboda haka ya kamata matasa, wasu rashin sani ne, wani kwata-kwata bai ma san da wannan abubuwan da ake ba. Eh, to saboda haka idan ka ji za ka iya sharing don 'yan uwanka su amfana. Yawwa, kowa da kalan nasa, akwai irin kowa da kalan garin da ya kamata ya je ya zauna neman kuɗi, ko ƙasa, ko matan da ya kamata ya aura, ko sana'a da dai sauransu, da ma irin wanda za ka yi mu'amala da shi don a samu ɗaukaka a wannan mu'amala. To wannan shi ne dai bayanin nasa.
To, masha Allah, malam, mai tambaya ta gaba mace ce kuma daga nan jihar Kano ta turo tambayar tata. Ta ce malam so nake wai take ma cewa da farko wannan zobe na burji ana yi wa mata? Sannan kuma sai ta ce don Allah a yi min ƙarin haske sosai akan amfaninsu gaba ɗaya. Shi zobe take tambaya ita.
Na'am.
Na'am.
To, alhamdulillah, shi zobe na burji kamar yadda muke faɗa shi yana kawo arziki ne da ɗaukaka da alheri da kariya. Shi kuma na burji da tauraron ɗan adam shi ma dai farin jini da kwarjini da ɗaukaka yake kawowa ga al'umma, ga wajen aiki ma duka ko kasuwanci. Shi kuma na Ismullahi Azam yana aiki ɗari ba ɗaya ne wanda yake tare da kadimi. Shi kuma na Ismullahi Azam da kadimi duk sabgan da ka sa a gaba sai ka samu ɗaukaka, Allah sai ya ɗaukaka ka. Duk kuma abin da ka sa a gaba sai kai nasara da yardar Allah. Idan ka tasa abu ba kai nasara ba, to daman ba rabonka ba ne. Kuma ga wanda kwata-kwata za ga rayuwansu suna ganin cewa kamar ma haka Allah ya yi su a maƙasƙanta.
Ba su da sa'a.
Yauwa, suna ga
Kamar mutane marasa sa'a ke.
Eh, akwai masu faɗa wannan sai ga an ce ai wane mai sa'a ne.
Kuma hakan kuskure ne kuma.
Eh, ka kuskure ne. Ai Allah ya ba da duk hanyar da za a bi mu samu sa'a. Komai Allah ya ba mu su a hannunmu. Arzikinmu yana neman mu fiye da mutuwanmu.
Gaskiya ne.
To saboda haka shi wannan kaji yanda yake, kuma kadiman sukan iya kawo maka kwastomomi, sai ka ga mutum ya zo kai baka san wane ne ba, sai ka ji ya ce maka wallahi haɗa ni da kai aka yi ka ba mu kaya.
Na'am.
Ko kuma daga sama ne aka yi umarni mu ƙara maka girma a masana'anta ko wajen aiki, a rasa waye daga sama.
Na'am.
To wani kadimin kan iya shiga wani babban shugaba a wajen ya ce ku sa hannu kuma wane kaza, kuma ba tare da sun san cewa ba shugaban ba ne, kuma ba za a gane ba. Da kuma hanyoyi na alkhairai da bunƙasan harkoki.
Masha Allah. Na'am.
Malami ne kuma za ga ana samun baiwawaki da fasaha da dai wasu abubuwa da ba za a rasa ba.
Na'am. Na'am.
Idan kuma celebrity ne za ka ga shi ma ya sanu. Ba sai ka je ka bi ta wata ƙazamiyar hanya ba, ka kauce hanya don a san ka. To shi wannan na kadimin yana irin wannan Ma da yanda za a kauce hanya, tunda shi Allah aka ambata.
Na'am.
Na'am.
Ta ce kuma wai ana yi wa mata?
Eh, ana yi ma mata sosai ma.
Na'am.
Har na jarirai akwai.
Ya danganta da Sai an auna an ga wanda ya dace da mutum kenan.
Yawwa, ya danganta. Yawwa, wanda gaskiya ne wannan.
To masha Allah.
Kuma duka taimakon mu, ko da kuɗin aikin ka bai kai ba, za ka iya ajiye wani abu mu baka.
Na'am.
Eh, duka ana wannan rangwame, sai a baka garanti ka je ka fara.
Na'am.
Eh, ana lissafi.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
To duba da yanayi na lokaci, malam, a nan za mu yi sallama da masu turo tambayoyi, da fatan dai dukkan wasu tambayoyi da za a turo, in ka aiko ko kika aiko kika ji ba a karanta miki ba, ki yi haƙuri, ba zaɓa muke ba, muna ƙara faɗa, mukan ɗauke su ne a jadawalin da suka zo. Za ki iya turo tambaya ko ka turo tambaya ta kan wa'annan lambobi kai tsaye ta saƙon karta kwana, ko kuma ta shafukanmu na WhatsApp a wa'annan lambobi, ko kuma Facebook duka, ko TikTok ko Instagram, domin kai ma a amsa maka ko a amsa miki tambayoyinku. Da fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi. Malam, sai a yi sallama da masu kallon.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Mubarak Sani TRK namu masanin tauraro na ɗan adam.